A cikin wata sanarwa da fadar Kremlin ta raba manema labarai a yau Juma'a, ta ayyana abin da shugaban ƙasar ta Rasha ya faɗa cewa duk wasu ƙasashe da ke yunƙurin tura dakarun sojinsu a matsayin wani ƙawance da zai tabbatar da zaman lafiya a yankin ƙasar Ukraine tamkar ƙalubalantar tsaron Rasha ne, kuma ƙasar Rasha za ta ɗauki abin tamkar takalar faɗa ne da sojojinta. Rasha ta yi watsi da buƙatar tsaron kwana guda bayan da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ayyana cewa a halin yanzu ƙasashe 26 a nahiyar Turai abokan ƙawancen ƙasar Ukraine sun shirya tsaf domin tura ayarin sojoji da kowace ƙasa har ƙasashe 26 domin tabbatar da tsaron iyakoki da kuma yankin ƙasar ta Ukraine a lokacin da ƙasar ke shiga wani sabon babun fafatawa tsakaninta da makociyarta, wato Rasha. Shugaban ƙasar ta Rasha Putin ya gargaɗin cewa matuƙar muka sake ganin waɗansu sojoji a cikin nahiyar da laifin ƙaddamar da zaman lafiya ko kuma wani tsari, ya ce za mu ɗauke su a matsayin makiya tare da halaka su nan take ba tare da jiran wani raddi da ko kuma wani sako daga kowa ba. Biyo bayan yadda ya ayyana cewa birnin Moscow za ta ɗauki abin a matsayin kutse wanda ba shi da tabbacin samar da tsaro ga nahiyar ko kuma ga sojojin birnin Moscow na ƙasar Rasha. Shugaban ya jaddada cewa matuƙar aka cimma yarjejeniyar zaman lafiya, to babu sauran buƙatar ƙara tura sabbin dakarun soji yankin, tare da ayyana tura wasu sabbin dakarun a cikin yankin a matsayin wani ƙuduri na ƙara na wanda zai sa ƙasar Rasha ci gaba da farmakar yankunan ƙasar Ukraine tare da kamewa. Wani babban jami'i a fadar yanki wani babban jami'i a kafar tsaron gidan ƙasar Iran ya ayyana cewa akwai zarge-zarge da kuma alamu da ke nuna komawa yaƙi tsakanin ƙasar da Isra'ila a nan kusa, biyo bayan abin da ya ayyana da cewa akwai ƙaƙƙarfan zargi da kuma abubuwan da ke alamta cewa ƙasar Isra'ila ka iya kawo sabbin farmaki a cikin gidan ƙasar ta Iran. Duk da cewa ƙasar ta Iran a baya-bayan nan tana ci gaba da shirin kariyar sararin samaniyarta, duk da ajiya an ayyana cewa ƙasar China na shirye-shiryen ƙara gabato da wani sabon air defense system, makamin tsaron sararin samaniya, zuwa ƙasar ta Iran a lokacin da ƙasar ta Iran ke ci gaba da ƙara himma gurin ta tsare sararin samaniyarta fiye da yadda take tsare da shi a baya. Ministan tsaron ƙasar Venezuela, wato Vladimir Padrino Lopez, ya ayyana cewa a halin yanzu ƙasar tana shirye domin kare kanta ga dukkan hare-haren da ƙasar Amurka ke yunkurin ƙaddamarwa a cikin ƙasar, yayin da ake ci gaba da shiga yanayin nuna wa juna yatsa tsakanin ƙasar ta Venezuela da kuma ƙasar Amurka, biyo bayan ƙudurin da shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, ya ayyana na aike wasu tarin dakarun soji aƙalla 4,000 tare da jiragen yaƙi, manya-manyan jiragen yaƙi na soji guda takwas a kan kogin nahiyar da ke tsakanin ƙasar Venezuela, yayin da a kwana 2 da suka gabata aka tabbatar da cewa dakarun ƙasar Amurka sun farmaki wani jirgin ruwa wanda suke zargin cewa jirgi ne na masu fataucin ƙwayoyi tare da halaka mutum shida a cikin jirgin, harin da ƙasar Venezuela ta ayyana a matsayin takalar fada, inda ta ƙara tabbatar da cewa sojojin ƙasar ta sun gama shiri tsaf domin mai da martani akan kowane ƙalubale da ka iya fitowa da ƙasar Amurka a wannan lokaci.